واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتريه وأعانه عليه قوم آخرون. فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملي عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. أو يلقي إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. صدق الله العظيم.
Dumbuje kenan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Sunna Senate President, shugaban majalisar malamai JIBWIS Zamfara State, one of the Islamic State in Nigeria, a Sheikh Muhammad Sirajo Gusau, shugaban wannan ƙungiya, dattijon sunna, Chairman JIBWIS Zamfara State, Alhaji Aliyu na Allah Zurmi, madogan wannan gayyata, His Excellency mai girma gwamnan Zamfara Alhaji Muhammad Bello Matawallen Maradun, His Excellency Deputy Governor Alhaji Hassan Muhammad Jarman Gusau, manyan mu da suke nan zaune a high table, musamman Famsec Alhaji Muhammad Bashir Mafara, Sakataren majalisar malamai, ƙaninmu, babban malami wanda muke alfahari da shi, a Dr. Sheikh Muhammad Jamilu Gusau, ciyaman ko in ce sakataren alaramomi na tarayyar Najeriya, Hafiz Sheikh Muhammad Nasiru Salihu Gwando, ciyaman na wannan majalisi, shugaban Shabab a Sheikh Muhammad Jamilu Ashabab. Aiko ni ana shab. Abin ya maku dariya ko? Sai a Sheikh Honorable Abdulmalik Gajamko. To Alhaji ɗanmu ne ko? Na aza waya ne ya yi tsawo yanzu ya manta baya. Da na ce je gida ya tambaya. Sannan akwai babban baƙonmu ɗan gida, a Sheikh S. Mafara, akwai daraktan agaji na Zamfara State, akwai manyan malamai da ban faɗe su ba, akwai wasu baƙi-baƙi da ba ku sani ba ga sunan zaune, kwamanda na, akwai uban ƙasa na ina? O, na Imam Malik na kan bypass. Wajen bypass. Uban ƙasar Gonaka, Alhaji Hamza Sambo Gonaka, in kai daɗe. Don Allah ‘yan uwa, akwai dai ‘yan manya-manya gefe, akwai yayana Malam Aliyu Giro, akwai kwamanda na Hisba, ba ku san da shi ba, yana na cikin ku zaune, Kano State, da dai sauran baƙi. Akwai ɗanmu guda, yaron ƙwarin ganuwa, maza da mata, ‘yan uwanmu almajirai, muna yi muku gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Yau ne 6 ga watan Jimada Ula, hijira shekara 1444. Au goma kai, goma. Goma ko? Yes, wancan shine huɗu ko? 10 ne ga watan Jimada Ula, hijira shekara 1444, ya yi daidai da 4 ga watan Disamba, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2022. Muhadarar da za mu yi ba ta da tsawo, a yi haƙuri, ɗan lokacin da aka bamu, Allah ya sanya mishi albarka. Waɗanda suka riga mu ga wannan kujera, Allah ya saka musu da alkhairi, sa albarka ga darasin da suka yi. ‘Yan uwa, duk dalilin waɗannan tarurruka da dalilin waɗannan gine-gine, babban abin da a burinmu, ya za mu yi da mu da ku mu mutu musulmai. Domin musulunci tsadadden addini ne, ba kuma shigar shi ne mafi muhimmanci ba, mutuwa da shi. Don haka kowanne daga cikinmu dole shi ci gaba da farauta, yana neman hanyoyi tare da addu'a yadda mutum zai samu dai ya mutu musulmi. Daga nan Sai mu bibiyi ɗabi'u da halaye na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam don mu ƙara ƙarfafa musuluncinmu da su. Abu na farko, ko wata aya cikin ayoyi uku na Alƙur'ani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam koyo shi ya hau membari huɗu ba, ga mafi rinjayen abinda malamai suka ba da tarihi a kai, sai ya shigo da wannan aya cikin huɗu ba shi a membari. To wannan hikiman shine hanyoyi dai ne na ƙarfafa mu cewa mu yi duk abin da za mu yi mu mutu musulmai. Musulunci jama'a yana lalacewa kamar yadda kasan arwalla take lalacewa, haka musulunci yake lalacewa. Allah ya kare mu. Yanda kasan akwai nawaqidul wudu, abubuwan da suke lalata arwala, yanzu ka yi ta cikakkiyarta da ƙa'idojinta da sharuɗanta kai ka ƙare, Allah in baka ɗau mataki ba sai ta lalace, kuma dole sai an sake wata sabuwa. In ba shi ba, ba a yin sallah haka nan. Haka musulunci yake, yana da nawaqidul islam. Musulunci na da abubuwan da ke warware shi, kuma an fi warware shi mafi yawa da harshe. Don haka mutum na buƙatan ya dage ya ga cewa bai yi wata kalma, bai yi wani aiki wanda zai warware mishi musulunci ba. Wannan aya ita ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ubangiji yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Wani abu da ya kamata mutane su fahimta shine Ubangiji ya yi ma musulmi adalci, ya yi wa wanda ba musulmi ba adalci. Idan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to umarni ne zai ba mu. A matsayinmu na musulmi mun yi kalmar shahada. Wanda ya kalmar shahada yana yi tiƙadi, yana yarda da ita, ya santa, ya zama musulmi. Abinda kuma adda wahala aka bi shi bashi shine kiyaye ta. Ya za ka yi ka yi kaffa kaffa da ita. Shi kuma umarni, Allah bai ba kahiri umarni. In ka ji ya ce ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ban yadda ku yi kaza ba, kar ku yi kaza. In ka bincika Allah ya so kana iske musulmai ne, mazansu da matansu. Wannan shine hikimar da aya ta fara da ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan an girmama mu domin ku dibi matsayar Allah subhanahu wa ta'ala, amma ya dibe ka yi kira ka, bai dibi cewa kai ma ko cikin mutanen da ya halitta kai bakin kirin kake. Amma Allah saboda kalmar shahadan da kai ya mutunta ka har ya iya kiranka, domin kana cikin waɗanda adda wannan haƙƙi na kira da aka yi. Sai ce taqullaha, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ku ji tsoron Allah. Shi jin tsoron Allah ba wai wani abu ne za ka yi duniya ta san kana tsoron Allah. Na farko, asalin hedikwatar tsoron Allah daga zuciya ne. Akwai buƙatar zuciyarka ta yadda ka kuma aikata akan zaman Ubangiji ɗaya-ɗaya, wahdahu la sharika la. Duk wanda ya karya wannan kalman shahada bai da bambanci da wanda ke bautan gumaka, da waɗanda ba su taɓa jin ƙanshin musulunci ba, suna cikin addinin Kiristiyaniti ko kuma suna cikin addinin bautan gumaka, da waɗanda sun ka ji ƙanshin musulunci amma suna shirka, duka ayoyinsu iri ɗaya ne. Dukkansu ba musulmai ba ne, ba a yi musu lafazin Musulunci, saboda sun warware kalmar shahada. Wannan yana da muhimmanci kowa ya san da haka. Yanda arwala take warwarewa, kalmar shahada ma tana warwarewa ta hanyar harshe ko ta hanyar aiki. Don haka abinda ajin tsoron Allah bin doka, imtisalil awamiri wajnabin nawahi. Bin doka Allah shi ya tsoron Allah. Shi tsoron Allah bai da alaƙa da gina tsadadden gida, bai da kuma alaƙa da shiga cikin gidan kara, bai da alaƙa da babbar sutura, bai da alaƙa da suturar talakawa, bai da alaƙa da babban abin hawa, bai da alaƙa da ƙaramin abin hawa. Wa'annan abubuwa na ma'amaloli ne na rayuwar duniya na tattalin arziki, wa'anda Ubangiji ya riga alƙawali a suratu Isra, da kana musulmi da kana kahiri, kullun numiddu ha'ula'i
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
Kowanne daga cikin ɓangaren musulmi da ɓangaren kahirai, kowane zai haɗu da kyauta Allah ta dauɗa duniya gwargwadon wanda Allah ya ga dama. Wannan ba wani problem ba ne. Amma abin da ya shafi tsoron Allah shine tsaye da shari'a, ka bi abin da Allah ya umarce ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a ce sunna, kuma ka bar abin da an ka hane ka gwargwadon hali. Wannan shi ake ce ma tsoron Allah. Bai da buƙatar rayuwa da datti sandon ka gwada tsoron Allah, bai buƙata a ƙici a ƙoshi wai don ka gwada tsoron Allah. Bai kamata mai tsoron Allah ya cika ciki ne dan ba. Wannan duk tatsuniya ce. Tsoron Allah gare ka, cika cikinka. In ma ba ka tsoron Allah ma, cika cikinka. Wannan bai cikin abin da Allah yake muku judgment ko yake lura muku da shi, matuƙar ta hanyar halaliya aka yi. Karata ya tasbaha ga waya, ka dabaibaye tasbaha ga hannu, ka yi ta birkiɗa ga ƙasa don ka wahala ka sha rana, ba wai lalle ne tsarin Allah sai ka wahala ba. Abinda ake so, abinda kake yin nan sa ka aka yi, shine kurin abinda shari'a take buƙata. Don haka ya ce haqqa tuqati, gaya jin tsoron Allah, ma'ana ka ji tsoron Allah matuƙa. Ruwaya ta zo cewa sahabbai radiyallahu anhu, lokacin da wannan aya ta sauka, suna fahimtar ma'ananta, suna aiki da ita, har sai da aka dinga ganin jiyojin wayoyinsu da ƙasan ƙirjinsu na ramewa saboda jin tsoron Allah. Shine wani mai hikima ya siffanta abin kamar ka hau icce, ka hau reshen itaciya, sai ka ji itaciyar tana son ta karye ka faɗo, tana ƙat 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 za ta ɓarshe, sai ka ɗaga kai sama don haka reshen da a kusa don ka riƙe shi, sai dai ka ga ƙaton maciji yana ƙoƙari ya gangaro ya sare ka, sai ka duba inda ƙasa take don ka tumayo, sai ka ga kura tana kiɗin bindi, ka faɗo ta cinye ka. Wanda ke jin tsoro irin haka, ai ko ya ci abinci bai ƙiba. Don haka suka ɗauki fassarar haƙƙa tuƙate. Bangiji ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku kuskura ku mutu face ku musulmai ne. Wa antum muslimuna, ku musulmai ne, ma'ana sai face kuna cikin addinin musulunci. Wannan aya tana cikin shafahin ayoyi na Alkur'ani. In an ce an shahi aya, ana nufi akwai wata kalma cikin ayat wadda aka dakatar da hukunci da ita, ba duka hukuncin ayat ba. Wace aya ce? Haqqa tuqati. Wannan wurin ga lafazin haqqa tuqati shine an ka shahe shi. Me ya shahe shi? Fattaqullaha.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم.
Abin da ya shahe ta, fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko da kuke da shi. Duk abin da a shari'a Ku yi gwargwadon hali. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibu. In na ce ga ibada ku yi, ku zo ku yi ta gwargwadon iko, gwargwadon hali, ba tare da kisa ko wani munafunci ba. Amma abin da aka ce ka bari, ka bari kawai don Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi cewa kana iya bari. Saboda ka wannan gurin mutuwa a cikin musulunci, wannan shine mafi tsananin abin da manzanni suka himmantu a kai ne, suna roƙon Allah har lokacin da suka haɗu da Ubangiji subhanahu wataala, suna kan roƙo ne ya taimake su su mutu a cikin musulunci. Ba mu Yusuf alaihi salatu wassalam a suratu Yusuf yana rabbi
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
fatir sama. Me yake so? Wannan aya cikin abin da take karantar da mu, tana karantar da mu sigar addu'a. Idan mutum zai yi addu'a, ya fara karanta ma Allah abubuwan da aka yi mai, ya gode masu tukun awwalan. Ya Ubangiji, ka yi min idanu ina gani, wani bai gani. Ya Allah, ka yi mini kunnuwa ina ji, wani bai ji. Ka yi mini hannuwa, wani bai da hannuwa. Ka yi mini harshe ina magana, wani bai magana a ji, bai da harshen magana. Ka yi mini ƙafafun tahiya, wani bai da ƙafafun tahiya. Ka bani hankali, wani bai da hankali, mahaukaci na. Ka bani gida, wani bai da gida. Ka bani abin hawa, wani bai da abin hawa. Ka bani matsayi, wani bai da matsayi. Ka bani ɗiya, wani bai haihu ba. Ka bani mata, wani kuma ƙaton goro ne. Gwargwadon abin da ya sawaka ka ambato cikin abubuwan da an kai ma, ka gaya mishi ka gode a walan. Baya ga haka sannan kada ka yi saurin roƙon shi wani abu na duniya, ka yi mai kukan zunuban da ka yi mai shi yahe ma, ka roƙe shi shi maka gafara abin da ka yi mai ba daidai ba. Na uku, ka gaya mai buƙatocin da kake da su da kake son, kuma ka gaya mai abin nan la haula wala quwwata illa billah. Abin ya fi ƙarfinka, ba mai iya yi sai shi. Kuma ka yi addu'a da yaren da ya sauƙaƙa gare ka, ba sai larabci ba. In kana iya yi, kai da turanci, yana jin turanci. Ka yi da Hausa, Allah yana jin Hausa. Ka yi da dakarci, yana jin dakarci. Ka yi da fulatanci, yana jin fulatanci. Ka yi da inyamuranci, yana jin inyamuranci. Ka yi da yarbanci, yana jin yarbanci. Don kai addu'a da yaren da ka iya, shi zai hana ka yi wata mugunyar kalma, shi zai sa ka ji sauƙin sake buƙatunka kana zurara mishi. Kuma ka yi amfani da kalmomin tauhidi kamar yadda Yusuf alaihi salatu wassalam ce rabbi, ya fara da kalmar rabbi qad ataitani min al-mulk, ya fara karanta ma Allah abin da aka yi mai, ya ce Ubangiji ka bani mulki. Wato shi ya kamata shi a siffa abin da ka karanta ma Allah kai ku wanda an kai ma. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, kuma Allah ka sanar da ni tawilin mafarki, fassarar shi kenan. Abinda rikici zai taso ma ƙasa, in aka yi mafarki ina iya gane mi zai faru, sai in faɗa ma mutane, sai hankalin kowa ya kwanta. Ai ni'ima ce. Kama a baka ilimin education, kana jin English, kana jin mathematics, kana da digiri na biology, kana da digiri na chemistry, physics, science, ka san collenchyma, ka san amoeba. Science comprises many subjects. Wallahi yana cikin ni'ima. Me yasa ya zama ni'ima? Kana shiga office ka yi rubuce-rubuce, Kowa ya samu salary dalilin rubutunka. Kana shiga ofis ka yi rubuce-rubuce, a yi aikace-aikace, a yi titi, a yi komi, don kai architect ne. Yana cikin ni'imomi. Don da yawa mutane sun kaddara waɗannan abubuwa a matsayin boko, sun manta Allah yana faɗa cewa wa alamat a suratul Nahl. Wa bin najmi hum
وبالنجم هم يهتدون.
Dana daga cikin ni'imomin Allah shine ya ba ku ilimin alamat. Wannan da ganin abun nan ya zama siffan me? Ko Kirista ya zo nan yana cewa wanga coci na alama mi gare? Masjid, very good. Zebra crossing ba alama ba ce? Agogo ba alama ba ce? Alama plus da minus da subtraction da addition ba alama ba ce? Ba a hidda zakka da subtraction da fraction, eh? Da additional ba a hidda zakka da shi? Ba a yi ma ɗinkin tela kai juma'a da riga da al'alamat na tiyo? Duk yana cikin addini, yana cikin Qur'an. Sutura wannan akwai wadda da an ga gawa dunkule, an san yana da rai. Me alama ce? Ya rasu. Saboda ka duk suna ciki, handset na ciki, satellite na ciki, duk abubuwan nan da ka gani. Wa bin najmi hum yahtadun. Su a tarihin su na da suna amfani da ilimin tauraro su gane direction na ƙibla, direction na yamma da abin nan. Kasan yan boko suna cewa there is four cardinal point: east and west, north and what? North and south. East and west, north and what? And south. Ina maka rantsuwa da Allah, nan da shekara 30 in ba ka jin turanci akwai problem. Ko kuma yanzu ka gaya min wace duniya za ka je wadda za ka je turanci bai fitar da kai ba wurin mu'amaloli. Kasuwancin ku ya koma internet, Idris ya zama English. Ku sa yaran ku makaranta, kar ka bari a barka baya. In kai wani dalili ya sa ba kai boko ba, ɗanka na farin yayi, ƙanenai, ƙaunatai, duk ku yi ilimi. Ya zama na takardar ku da an ka aiko muku tasirin ku na account ɗinka, na gadonka, na wani sirrin kotu, na wani bashi da aka binka, na wata bakan magana, na sakin mata, na mai da aure, ya zama na ba sai kun ta gidan kowa ba. In ɗan buga bai da shi, ɗan ƙogaro a kiro shi. Ka ku yi wasa da knowledge. Ubangiji bai saukar da ilimi ya zama na larabci kawai ba. Ku karanta ilmoma daban-daban don mi? Don ku samu yadda za ku yi surviving, ku rayu, kuma ku kare addininku. Yahudu idan kuna gane sharrinsu, Nasara kuna gane sharrinsu, da wasu waɗanda ma ba su ba. Shi yasa subhanahu wa ta'ala yake magana a cikin wannan da ya kawo alama da alamomi daban-daban. Shi yasa Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce wa allamtani min ta'awil al-ahadith. Ya Ubangiji, ka bani ilimi na fassara mafarkai, wanda idan na fassara aka gaya min, shikenan ƙasa ta zauna lafiya. Fatir samawati wal ard, ya mai kaga halittar samai da ƙasai. Jama'a, kun ji aka inda aka kira ni wurin addu'a na aka kira ni kawa Allah jinjina. Ya mai sammai, ya mai ƙasai, ya wanda ya yi ni, ya wanda ya yi kowa, ya mai ruwan sama, ya mai iska. Wani ɗan Kebi maroƙi na shina wani babban mutum ɗan siyasa addu'a, ya ce Allah ga cika na Allah, ko Laraba ko Alhamis kai ko juma'a Allah. Ai mutumin nan tashi faɗuwa ya saboda addu'a ta kai mai inda ta kai mai. Taɓi ya kama yi kamar mace. Saboda Ubangiji yana son kirari, ka faɗi kalmomi ga sunan, ga halittu ne daban-daban. Abinda kawai asuwul adab, ka ce Allah kaya ubangijin kare, kaya ubangijin jaki, kaya ubangijin alade. Kalimatul haq wal murad biha al batil. Abinda ka faɗi magana ce ta gaskiya, amma kai ɗan renin wayo ne. Ka rasa abinda za ka ce wa Allah sha Ubangiji, sai dai ka ɗauki ƙasƙantattun halittun shi. Ce mai Allah na yadda kai a Ubangiji na, kai kuma abin bauta na. Ya yi ka ce wai sha ubangijin alade, akwai su'ul adab a ciki.
Fatir samawati wal ard, anta wali fi dunya wal akhirah. Ya Allah, kai ne majibincin al'amura na duniya da lahira. Menene al'amuran shi na duniya? Annabcin shi, manzancin shi, wa'azin shi, karantarsuwar shi, da cin shi, da shan shi, da suturansa, da baccinsa, da sana'ansa, da rayuwarsa gaba ɗaya. Mutuwar shi da rayuwar shi duk ya jingina suna haƙƙin wa gawa Allah. Iya abin da dalilin kawai jama'a fi zalati bid'a wa Iqamatus Sunna kenan. Ana son a ja hankalinka ka ga wane ne Allah, ka bashi matsayin shi, ka bashi girman shi, kar kai da kai wani yaye yaye, ka tsaya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Manzanni su karantar da kai, su yi taujihinka da ulama alladhi huwa ahum warasatul anbiya, wanda za su yi taujihinka al ila siratal mustaqim. Sai ya ce tawaffani musliman, ya Allah ka karɓi rayuwata ina musulmi. Ku dibi wannan addu'a, ka roki Allah ya yi ka musulmi, ka roki Allah. Ai ban san kuna kusa da ni ba, da Allah ku zauna, ina jin nauyin ku sosai. Zauna kai, da Allah ku dan ja baya. Tawaffani musliman, Allah ka karɓi rayuwata ina musulmi. In har kana iya cewa Allah ka karɓi rayuwata ina musulmi, ka yi alƙawalin ba ka yi mai shirka, ka yi alƙawalin duk hanyar shirka ba ka bata. Wallahi ko kai ke kare rayukan mutanen Najeriya gaba ɗai, ba Zamfara ba, in kana ta'ammuli da shirka kana kai ne abin tausayi ma ba ɓarawo. Kai abin tausayi. Don duka a cikin Alkur'ani babu inda Allah ya fito ƙarara ya ce bai yahewa sai wuri guda.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Ƙarasa.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Nan kaɗai ne wurin shirka ya buga ƙirjin wallahi in dai kan mutu da ita wallahi bai yahe maka. Kuma wannan rashin yahewa ba na temporary ba ne, permanent ne bai yahewa. Ba mu aya ta biyu ta suratul Hajj, annahu man yushrik billah
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير الريح في مكان سحيق.
faka annama harra aw tahawi bihi Ba na wuri kuma inda ya ce innal ladina kafaru wastakbaru.
إن الذين كفروا
Wastakbaru, ya haka ne ai take kuwa?
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء
Wala yadkhuluna aljannata. Har yaushe? When?
ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط.
Jama'a kun ji wannan ya fito kirikiri. Anan ya ce bai yahewa in ka mutu kana shirki da shi. Nan kuma ya ce inda man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Don mutumin da ya shirki da Allah, Ubangiji ya haramta mai aljanna. Babu amendment, babu appeal, babu in an shiga a yi mai babba gwando a dawo. A'a, ba a dawowa, ya haramta dawowa da shi aljanna, yayi zaman shi can permanent. Wallahi ku guji shirki da Allah ta kowane hanya, ko da kashe ka za a yi ka mutu ya yi alkhairi da kai shirka. Suratul Tauba tana ce alfitnatu ashaddu min al-qatl.
والفتنة أشد من القتل.
Wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Kai kahirci wallahi yayi tsanani bisa ga ka rasa ranka, gara ka mutu musulmi. Don haka Annabi Yusuf ya ce tawaffani musliman, Allah ka karɓi rayuwata ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka riskar da rayuwata a cikin salihan bayi, ka sa ranar alkiyama ni ma in shiga cikin salihan bayi. Ku dibi waye shi, Nabi Yusuf dan cikin Annabi Yaqub, Annabi Yaqub annabi kuma manzon Allah, Annabi Yaqub dan Ishaq, Ishaq annabin Allah manzon Allah, dan Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim annabi Allah manzon Allah, kane ne Ismail annabi Allah manzon Allah, annabi dan annabi dan annabi dan annabi dan annabi jika annabi. Amma yake roƙon tawaffani musliman wa alhiqni bi salih, ka karɓi rayuwata ina musulmi. Ku bar wasa da musulunci ya jama'a, ku bar wasa da musulunci. Ka kiya kanka da harka kulumboto, yaye yaye, faɗa ma Allah.
Wata aya da akwai cikin suratul Mujadala, abin sha'awa da Aisha ta zo tana tafsirin mata, tana karantar da matan Madina wannan aya, ta ba da wani labari mai sha'awa. Qad sami Allahu qawlan lati
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
wallahu Aisha radiyallahu anha lokacin da wannan aya ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe yana karanta masa sahabbai radiyallahu anhu. Aisha tana jin abin da yake faɗa, sai ta ce ikon Allah, Allah mai iko. Ta ce a ɗakina ne fa aka yi wanga abu. Haulatu tana bakin ƙofar ɗakina, ma'aiki yana magana da ita, ni kuma ina cikin gida, gidan gana mu ba wani girma gare ba. Muhawarar da suka yi, wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin muhawarar ku kai da ita ya Rasulallah. Aisha ta ce wallahi ina nan, amma ban san wada muhawarar nan take ba, amma dibi Allah wanda a saman sammai bakwai akan al'arshi ya ba da labarin wada an kai muhawara, ni cikin ɗaki na ban san wada an kai ta ba, kuma ga ni zaune bai iya ba da labarin wada an kai, amma gashi shi yana saman sama ta bakwai, gashi ya hito ya faɗi hakikanin wanda an kai, cewa ya ji wallahu yasma'u tahawura. Ku dibi Ubangiji subhanahu wataala, yaushe kai da adda ila, yaushe kai da adda Allah, ka lalata tauhidinka, ka kai kukanka gawa. Da yawa mutane suna cewa wai ai ni na san Allah, na san akwai Allah. In ka san akwai Allah, wani ƙoƙari kai? Wallahi don ka san akwai Allah ba kai ƙoƙari ba, don kahiran ma sun san akwai shi. Ba mu suratul Luqman.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Allah ya ce wala in sa'altahum, wallahi kahiran nan masu wada da annabawa, masu wada da musulunci, da za ka tare su ka tambaye su man khalaqa samawati wal ard, wa ya halicci samai da kasai, la yaqulunna Allah, da su ce maka Allah ne shi ke da shi. To ka gani su ba sun san Allah ne shi ke da samai bakwai da kasai bakwai, shi ke ruwa, sun sani. To kai kana musulmi, abin da ya bambanta ka da su, ka yi musharika da su wurin sanin Allah ne shi ya yi wannan halitta, tauhidin rububiyya. Kai kuma ka ƙara loda wani tauhidi shine na uluhiyya. Baka shirka, kana kaɗai tashi a bauta, ba kai believing da wani Lata ko Manata ko Uzza ko wani abu. You trust in one God, Allah. He begets none and none was he begotten, and there is no comparable unto him. You are aware of this. Kai kana da full belief, kana da full imani cewa Allah shi ke da waɗannan abubuwa. Bai kamata a samu musulmi cikin wannan abubuwa ba. Wallahi duk wahalan da kuka ga ana ta yin nan, musulmin na ake son su dai mutu musulmai. Domin problem da ya faru zamanin Adam alaihi salatu wassalam, hadda ɗan cikin ‘ya'ya ne wani da ya kashe wani, wallahi babu wanda ke shirki da Allah. Har zuwa ƙarni 10, shekara 1000, in ji Imamu Shaukani rahimahullah, ana iya a ce an shiga wata ibada sai Nuhu alaihi salatu wassalam. Bayan wucewar Nuhu an kai Hudu alaihi salatu wassalam, Balarabe salatu wassalam, ɗan sarauta, shi ma ya samu annabci. Zamani ne da musulmin da suka bi shi ba su shirka, ba su bautan wani Allah ba Allah ba. Baya ga wannan kuma ba su bid'a, sai abin da Annabi Salih ya ɗora su a kan shi. Haka ne in ka ƙara gaba kuma, waye biyo bayan su? Shine Shu'aib. Babu bid'a zamanin shi, babu kabarin wali kaza, kabarin wali kaza, kabarin wali kaza, kowa sunna kawai ba annabi. Tauhid rububiyya da uluhiyya. Bayan wucewarsu aka biyo da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shakundum, babu shirka, wanda duk ya karɓi musulunci hannu ne khalas. Har da Lut da an ka samu matsala cikin gida ne, babu shirka ga 'ya'ya ne. Matar shi aka samu ita ko bata karɓi musulunci ba. Don tarihin duniya, in ka riga ka karɓi musulunci, Ba ka da wata fatawa sai wadda ta zo daga sunna na manzon da ya taho da addinin nan. Duk wata ibada sai ta hannun shi 100%. Haka aka yi addini zamanin Annabi Ishaq, zamanin Annabi Ismail, haka aka yi shi zamanin Annabi Yaqub, haka yi zamanin Annabi Yusuf. Babu wasu mutane daban waɗanda suka koma gehe suna yaƙar ma annabawan bayan sun musulunta, babu. Zuwa zamanin Annabi Musa alaihi salatu wasalam, zamanin Musa Samiri, nan na kuma aka fara samun bambance-bambance. Mutum gashi musulmi amma kuma gashi da wani abu daban. Haka aka yi ta tafiya har lokacin Hawarij. To namu zamani, namu ƙarni is the worst, ya fi kowane ƙarni na duniya lalacewa. Don mu namu zamani hadda mai bautan ɗan gatari akwai. Kaga musulmi ya zo ga kabari yana tuba ga kabari fa, shi mai kabari ko ba annabi ne yana buƙatar addu'a. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam an je kabari ne ana mai sallama ko ba a yi mai? Ai sallama addu'a ce. Assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya nabiyallah, shahidtu anna qad ballagta risalata wa addaita al-amanata wa nasahta lil umma hatta ataqa al-yaqin. Ba zuwa za kai ka roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam biyan bukatu ba. Ko da ceto kake so ga mai ceton za ka roƙa. Allahumma shafi fiya nabiyyak, Allahumma shafi fiya mala'ikatik. Allah ka ba annabi cetonmu. Amma kai lalacewa kamata kai Allah ka ba mu albarkan masu albarka. Kamar suwa? To yanzu lalacin ma ya kai jama'a ku yi mana don rawanin sarkin musulmi. Daɗa tun ana faɗin wali, yanzu an dawo ga rawanin sarkin musulmi wanda aka wankewa a sa ayon a goge ji wuta. Musulmi ku fahimci musulunci mana. Duk da ana son a jahiltar da mai kawa'idi saboda wasu dalilai, amma ya yi ƙoƙari. La khaliq wala raziq wala ma'bud bi haqqin me illa huwa rabbul ibad. Tauhid ne iyaka ilimin shi yake ƙoƙari ya karantar da mu a cikin ma'anar la. Ya musulmi, mu ne za mu tashi gaban Allah da mu da masu shirka curko curko, mun yi shirka sun yi shirka. To ya na za a yi haka? Rasul alaihi salatu wassalam, wallahi da magana kaman ta wasa, wani ya ce mai masha Allah wa shi'ita, abin da Allah ya so kaso ya Rasulullah su ka tabbata. Wallahi bai hankuri ba sai da ya dawo ce mai kai aj'altani lillahi niddan bal masha Allah wahad. Ni za ka gama da Allah ka ce abu guda muke daga yau ka ƙara, ka ce Allah kaɗai. Kuɗi ba ku gani fa, wani ya ce masha Allahu wa shi'ita, ya ce kakka saki ta haka, masha Allahu summa sha'a fulan. Tauhid gashi nan, wani ya tashi faɗuwa ya kira ya Rasulullah, ya ce mi, ya ce ga abin da sai ce to in ka kire ne yanzu in ban darewa za ka kira. Jama'a musulmi ku zama cikakkun musulmi da tauhid wal aqida. Mai adari rahimahullah farkon littafin shi ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi, sai ce summa ma'rifatu madha ma yuslihu bihi fardu aini. Amma menene awwalan? Tasihul aqida, tasihul iman shine tasihul aqida. Da ma kaji an ce al ihsan ba wani abu ba ne ihsan, al ikhlas shine ihsan, al ikhlas an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu madha fa innahu yarak. An wahalshe ka, mushrikai sun bata ma lokaci, wanga ba a sa shirin larba, wanga a sa shirin Litinin, wanga a daura shi ga koko, wanga a daura shi ga waya, wanga kuma in za kai ka ta zindir, wanga kuma duk mashin kuma duk an kashe mana mutane da yawa wurin an sa irin magungunan ga. Shekaran jiya kaya ma wallahi in ka ga mutane na ɗiyan babban gida, mutanen kirki, kawai guda ya ce wani ya koya mishi maganin bindiga. Shi kowawa da ya tashi gwada bai gwada da kowa ba sai kane ne uwa ɗaya uba ɗaya, shaƙiƙi ne. Ya ce to mu ta daji sun ka tai don in gaya ma maganin gaban da shakku gare kartauna. Jama'a waƙa ba da lahiya, waƙa kare kaddara, waƙa kare mugunyar kaddara.
To ka ce ma magani kartau.
Wannan ce wurin fassarar wal fitnatu ashaddu min al-qatl, an yanke tuka an sake mata.
Ok, a sake maimaita, za mu kawo, ka tuna ne. Ka diba ha gani. Kawai mutum ya tashi ya bata maka lokaci ga banza. Kiri wangai, kiri wangai, kiri wangai, kiri wangai, kiri wangai. Sun ka tai daji, ya faɗi kalmomin da suka faɗi. Ya ɗana bindiga, ya ɗaɗɗaura mai ga ƙugu da hannuwa. Nan kaya ma, Kwara State. Ya ja da baya har da wani gyarawa, shi ko ya buɗe ido wawa. Sai ka ji dararararam. Ya wace. Daga nan yadda tashi bindiga ya shiga daji, yanzu ba san yadda yake. Jami'an tsaro na biɗa jami'an tsaro na biɗa, to ina harka ta yi? Saboda haka ba mu ce ba a biɗan magani ba. Dukkan itacen da sun ka tsira cikin garinku, to curutocin garinku, taimakon Allah magungunan waɗannan curutocin da ke tsira garinku suna nan cikin itacen da ke kewaye da garinku, in dai Allah ya tsirar da su. Kowane gari kusa ga gari ne aka kai mai magani ne. Saboda haka abin nan Kano Center suka yi wannan bincike, su suka tabbatar da haka. Shi ya samu da muke rayuwa bakin hadama Kabawa, za ka ga daga gayya sai karu, sai burgu, sai wani haki daban, rauno. Su ko duk cikinsu su ne ake amfani da su ne ɓangaren sanyin ƙashi, sanyin ruwa. To ba ka bai kake ba, mai hada ka da sanyin ƙashi don ka rama mutane. Es mafara. Saboda haka musulmi, ku yi ƙoƙari ku mutu musulmi. Kuma mana suratul baqara. Yi nazarin wannan ka zo ka kuma mana ita kuma suratul baqara. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da Ubangiji ya umarce shi da ya riƙi musulunci. Iz qala lahu rabbuhu aslim.
إذ قال له ربه أسلم.
Qala
قال أسلمت لرب العالمين.
To da yake gida.
وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب.
Ya baniya.
يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ku dibi abin da wasicin da Annabi Ibrahim yayi. Ya baniya, ya ku ‘ya'yana, inna Allah hasafa lakum ad-dina. Haƙiƙa Ubangiji ya zaɓa muku addini. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku kuskura ku mutu face kuna kan addinin musulunci. Ma'ana kada ku mutu face kuna riƙe da musulunci. Ma'ana kalmar shahada ka riƙe ta har ka mutu da ita. Yana daga cikin fitintunu waɗanda ke jarraba mu game da rashin mutuwa da kalmar shahada, ita ce wata aya da a cikin suratul ma'ida, inda Ubangiji yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Ai wannan kalma ba a bari a daɗe kanta aram. Maimaita ta suratul tauba.
والفتنة
Face su mutu suna cikin musulunci, abin da yake umurtar su kenan. To shi na nace muku fitintunun mu yau. Allah jama'a, barin ba ku wannan misali da sharhin wannan aya. Amma ku yi mana haƙuri. Fassarar da ahli sunna kawa Qur'ani ba daidai take da fassarar da ahlul bid'a kawa Qur'ani ba. In kuma ba ku fahimci haka ba, to kuna da matsala. Don baka misali da wannan aya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Ahli sunna tun daga Abubakar radiyallahu anhum, don shine na farkon ahli sunna, Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ila yawmil qiyama, ahlul ilm, Ahlus sunna wal jamaa, fassara da suke ma wannan aya na wasila, wabtagu ilaihi alwasila, ku ji tsoron Allah, ku nemi tsani zuwa ga Allah. Abinda suke fassarawa al-iman wa amalus salih, shine ku rungumi aqidar imani da kyawawan ayyuka, irin sadaka, irin azumi, ginin masallatai, ginin makarantu, taimakon addini, sayan motocin da'awa wa hakaza. Su ahli suna sun ka tai da waga fassara. Su ko wasu mutane abin da suka ɗauka a wasila shine a samo musu tsani zuwa ga Allah. Sai jahilai su ce ga ta malam ba mu gane tsani, sai ta to bari ba ku misali da gwamnan Zamfara. Yanzu kana fara zuwa wurin gwamnan Zamfara da ka buɗe ofis ka shiga, kana son ka magana da shi, sai ka gawa, sai ka ga bitsani wurin wa protocol, dawa PA, dawa ADC, an yi cike-cike, an kai mai, sannan ya ce ka shigo, an baka appointment ko a ce ka shigo.
Sai ka bi tsani.
To sun ba Ubangiji siffar adami, shi yasa fassara ga tattawa haka. Sun ba shi siffa ta banu Adam, su adda wanga karambani. Amma alarama gaya mini, kai malami ne ma, amma ɗauka kai ba malami ba ne, don ba a ce ma jahili. Duk wanda ya san ba abin bauta ma da gaskiya sai Allah, wallahi ba jahili na. Duk wanda ya tara karantu daga na ha huɗu huda, wallahi in yana shirki da Allah, wallahi ba malami na ba. To me wani karatu baka san wanda ya cancanci bauta ba? Me wani karatu baka san cewa sunna a addini ba? Saboda ka abin da a jahili mutumin da bai san shari'a ba shine a jahili. Shi yasa Allah ya gaya wa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ya nemi a ceci ɗiyanai, mi Allah ya ce mai? Inni aizuka an takuna
إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Shi kuma Annabi Musa da sun kace mai a tattaki zuna kuzuwa, me ya ce?
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Ai ba wani abu ne jahilci face rashin bin shari'a. Bin shari'a kan ai ya wuce zama jahili. Kai yanzu tun kawo ƙungiyar ga hayyo shekara 44, a ce har yanzu dai kana nan dai jahilinka don kana wani dambalahuna. Duk islamiyyar ga taku, duk wazo zanga da aka ka kasa gane wane ne ila, man huwa ila, wa menene shika shika musulunci, menene rukunin imani, duk baka iya ba. To me kake yi? Ga wa'azin ƙasa, ga na jiha, ga na local government, ga wani hudubobin juma'a, ga har ga rediyo in kana ko waƙa ka saurare maka kashe rediyo ba, yanzu wa'azi na shigowa. Saboda haka shi Ubangiji subhanahu wata'ala al'amari ne da kai direct na wurin buƙatoci. In za ka waɗin buƙatarka, ba irin gwamna na ba, ba irin shugaban ƙasa na ba, sai ka bi ta hannun wanga ga wanga, a'a, direct contact yake da shi wurin addu'a. Ba mu aya, wa idza sa'alaka ibadi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Ujibu da'wata da'i idza da'a.
أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
Me ya kamata?
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Saboda haka sanarwa ce, ka sani ba ka da wani buƙatar dole addu'a wai ba kai sai ka bi ta hannun wani malami. Ga wata malam, ga Allah ka min addu'a. Ka fara yi kai to.
No.
Shi zai tracing ka yadda you believe in one God. Ka yi believing kenan ka kasa babu mai iya yi maka buƙata na saiwa. Allah bai yi muku alƙawarin cewa bai karɓa addu'ar jahili ba sai dai malami. Allah bai yi muku wannan alƙawari ba, babu wannan aya fa. Da ya ce inna ma yakhsha Allah bi min ibadil ulama, ba ya nufin wanda bai da ilimi bai tsaga hannu ya roƙai ba shi kanuyi ba.
Ka roƙe shi matsayinka na bawa ne, kana musulmi, kai kalmar shahada, ka gaya mai. In ya so daga baya in za ka ba da addu'a ga wani, la ba'as an dalik. Don Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ga Umar bin Khattab radiyallahu anhu zai je umara ko zai je haji, qala Allah tansana fi du'a, ce kar ku mance da mu a cikin addu'a. Kenan ya nuna mi ko Allah tansauna ya kamata. Kenan ya kamata ka ce wani shi ma addu'a ba laifi ba ne, amma haka ko kawa kanka. More especially sarki emir, more especially governor, more especially minister, more especially president. Da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai tashi cikin dare ya karanta ma Allah godiya da ya neme shi mulki kuma ya bashi. In ya gama ya gode mai da ni'imomin da ya yi mai, ya ce mai ya Ubangiji na kasa. Jama'an gada sun ka zaɓe ni don in hana abu kaza, Ubangiji ban iyawa. Ina roƙonka naka mulki shi a cikakken mulki. Allah ka sa mulkinka ka kawo mu talakawa na sauƙi. Ya Allah, ni ina cikin tsaro, ni ina cikin wadata, ina cikin kwanciyar hankali. Jama'a ta waɗanda kasa in shugabance su ga halin da suke ciki, ina roƙonka ya Allah taimako daga fadarka ya Allah.
Allahu akbar.
Wallahi kaga abin kaga faɗi da cikawa. Emiya ya tashi cikin dare ya ce Allah ni ho ba kowa ba ne, kai ɗaure min gindi ka bani sarauta. Yau in na dunkaro ga wuri jayewa ɗaya aka yi ta yi ina wucewa. Allah na gode maka, ban yi kowa ba, rahamaniya kace ta shahon. Allah ga halin talakawa na, ka bani iko yi musu adalci. Allah ka bani iko yi kaza. Wallahi mai mulki ko mai kuɗi ko wani babban mutum ya dusu na goshi ne ga ƙasa ya karanta ma Allah, ko ya ɗaga hannu ne sama ya karanta ma Allah, wallahi bari ka gani yadda Allah zai yi murna da addu'a ce. Don mi? Don bai girman kenan bai kai can ba, har yanzu shi na inda shi cewa shi bawan shi ne. Shi ne hikiman. An dawo an ci albarka don albarka wani, don albarka wani, don albarka wani, don albarka masu albarka. Duk abin da a shari'a yana da albarka. Yanzu Allah Rama Nasiru bai haddace Qur'ani ba. A wurin ilimin littafai almajiri ne ko ba almajiri ba ne? Ya yi karatu gwargwadon hali. To sai ya ɗauko ruwa ya kawo ruwan sha, an ka ɗibo mai zai sha. Haka dai ya fara baki ne ga kohi kwandal kwandal ya koshi ya ajiye ta hiyati. Ko ya raga ruwan nan kan ku sha, ba albarka a cikinsu ba. Amma da ya ce bismillah wa ala barakatillah, ya yi addu'a ko bai ba, sai ya sha, sai ya raga ruwa, to kingina na da albarka. Misa an ambaci sunan Allah. Akwai bambanci tsakanin rasulu da wanda ba shi ba.
Na'am.
Shi rasulu in yayi jika-jika da gumi, in ba ya ganin laihinka kana iya lababuwa ka sa hannu ka dan shartu gumin nan kalashi, don shi jiki ne duka albarka a ciki. Mi a matsayi ne rasulu.
Wato.
Ko takalmi ne cire, takalmi na albarka gare. Ko hula ta ya cire, hula na albarka gare ta. Ko riga ta ya cire, rigar na albarka gare ta. Ko aski yayi, ana ɗiba gashin da ya aske a jika a sha. Sheikh Abubakar Gumi ya kai haka nan? Abubakar Giro ya kai haka nan? Ya kai haka nan? To nan na ba a fahimce mu ba. Ba mu ce ba su da albarka ba. Su karantar da kai, ka yi aiki da karatunka, ba albarka na ba.
Kenan ko.
Saboda haka abin da ake nufi da albarka shine bin shari'a. Masu biye shari'a suna da albarka, musamman harshen su mai tsalki a wurin karatun Ƙur'ani ko wani abu su ce wani Allah shi maka albarka, ko kuma tsohonka da sha wahalar haihuwarka ya ce Allah shi maka albarka. Shin jama'a waye roƙa shi ma albarka?
Allah.
Tsohuwa ta ce mamman Allah shi ma albarka. Jama'a wa ta roƙa? Ba wai ita za ta ce mamman na yi ma albarka, ya tasa inda take. Wa idza sa'alaka ibadi anni Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li nabiyyu wal yu'minu biya.
Fa inni
Asalin albarka kai ka zama mai imani da Allah. Kar ka ba wani dan adam siffa ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Don haka mu abinda ake fassara wasila anan ayyukan ƙwarai, al'amalu salih, amalu salih shine wasila, domin ya tabbata. Saboda haka in kana yawan nafilfili bai cikin amalu salih. Kana nafilfili, kana yawan azumi, kana yawan sadaka, kana yin ayyuka da yawa, wallahi baka gushe ba har za ka kai ga wani mataki. Asalin siyakin hadisi na farko cewa dai shi babu abin da zai ja maka yadda tsakaninka da Ubangijinka bisa ga abin da ya farlanta maka. Abin da ya farlanta maka ya ce kai kai, to wannan shine shirinka da Allah na farko. Na biyu istihbaban aw sunan, sai ka kama ayyukan nawafil. Haka kai lokacin da Ubangiji zai ga yawan ibadarka akan shari'a da yawan nafilfilinka da yawan riƙonka ga sunna, har Allah shi kai fagen da yake ƙaunarka. In kuma ya ƙaunace ka, kai jin kama zai mai da shi gare shi, jin ka nashi ne, kenan zai yi maka tawfiki wurin ji, ka dinga jin abin da a daidai. Zai yi maka tawfiki ga harshe, ka dinga faɗin abin da shari'a ta yadda. Ya yi maka tawfiki ga dukkan abubuwanka. Idan duk abin da za ka sawa tsakaninka da Allah sai a taimake ka da ƙarfin imani. Haka kai lokacin da in ka daga hannu kana roƙo ne Allah na jin kunya ka sake hannunka bai biya ma buƙatarka ba. Ba wai wurin da matan mutane ba. Ba wanda an ka halatta ma zina ko annabi Allah na. Wal iyazu billah, balle su ina ruwansu da wannan. Mace ko kahirata ta auri annabi Allah ba ta zina wallahi. Haka ahlul ilmi suka rubuta. Ko anniyata in ta auri annabi ko za ta auri annabi gaba ko da ba ta sani ba, amma cikin ilimin Allah ya san gaba za ta auri annabi ne, wallahi ba ta zina. Saboda Allah ya tsare mutuncin wanda za ta aure nan gaba, sai dai ta yi ta zama ta kahira. Musulmi, ku ji tsoron Allah, ku riƙi musuluncin nan da gaskiya. Manzon da aka yi ta kwararawa ana so ana so, yanzu an dawo an maishe shi so ne ta hanyar waƙa, hadisai ne duka, nawaqidul islam, nawaqidul wudu, ahkamu shar'i, kaza wa kaza, ba a dubawa, an dawo dai an makale wurin waƙa. Ayyukan da yake so, ayyukan da bai so, su ne mafi ƙauna da za a gwadi gare shi. Ya musulmi, ku ji tsoron Allah, ku so junanku. Dan adam ba ka iya zama da shi bai saba maka ba, bai yiwuwa. Duk ayoyin da ka sani na ayi haƙuri, ayi haƙuri, ba ni guda cikin suratul Kahfi, wasbir nafsa.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Bisa Allah ya ce kai hankuri, ya san ana saba ma. In Allah bai san ana saba ma ba, yana ta kai hankuri. Tunda ka ja ce kai hankuri, kenan ya san zama da mutane sai da haƙuri. In ba ka haƙuri akwai problem. Matarka sai da haƙuri, ɗiyan cikinka sai da haƙuri. Ina roƙon Allah kada ka gwada mini wata rana wadda wani zai zage ni in ɗau lasifika in zage shi, kada Allah ya gwada mini rana. Mu wani zagi abba mu gani ba shugaba na Allah. Ko an manta abin da ya faru shekara 30 baya, shekara 40. Ɗan izala mugun bawa, jakin banza la'ananne, mu mun yi waƙa, mu rama. What's the problem? No problem. Abinda a